To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta nemi ɗan wasan tsakiyar Portugal Joao Palhinha mai shekaru 30 farkon wannan kaka, amma ta kasa cimma matsaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin na dab da kammala ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Portugal ɗan ƙasar Sweden Viktor Gyökeres daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, a inda ƙungiyar ta Gunners ɗin suka shirya ranar da za su gwada lafiyar ɗan wasan. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta gabatar da tayin siyan ɗan wasan tsakiyar Brazil Douglas Luiz daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da West Ham ke zawartar ɗan wasan. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta miƙa tayin ɗaukar aron ɗan wasan gaban Najeriya Ademola Lookman tare da alƙawarin biyan fam miliyan 34.6 na siyan ɗan wasan a kaka mai zuwa. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta yi watsi da wannan tayin, inda take son fam miliyan 43 akan ɗan wasan mai shekaru 27. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton Town City na shirin ɗaukar golan Jamhuriyar Ireland Josh Kelly daga Tottenham bayan da ɗan wasan mai shekaru 22 ya kasa amincewa da sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ɗan wasan Brighton ɗan Jamhuriyar Ireland Evan Ferguson mai shekaru 20 yana tattaunawa kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma a wannan kaka.